TV3 haske leƙa gidan kowa.
Babban malaminmu a Dr. Aminuddin Abubakar hafizahullah, 'yan uwana ɗalibai maza da mata, ina miƙa mana gaisuwar musulunci tatatta, saukakka, gyararra, lafiyayya. Salamun min Allah alaikum wa rahmatu minhu wa barakatuhu. Yau rana ce ta Litinin, kuma 23 ga watan Aljumada al'ula, 1435, a cikin baka kuma 24 ga watan Maris 2014 a kalandar Paparoma Gregory, wadda yawanci na sha faɗa ita muka fi bata muhimmanci, tare da ba haka ya kamata abin ya kasance ba. Eh, saboda albashi. Dama akwai dalilai kamar guda bakwai da ke sa ake riƙe wannan kalandar. Malam ya ambaci ɗaya ciki, albashi. To yan uwa musulmi, maudu'in da aka ci magana kai saboda ƙurewar lokaci ko kuma takurwar lokacin, wato akan aya ta 11 ne a cikin suratul Ra'di. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min wa. Wannan aya tana da alaƙa da ayoyi da yawa, domin abinda Allah ta'ala ya faɗa a wurin shine Allah baya canza wa mutane abinda suke kai sai idan su ne suka canza. Ma'abota tafsiri da yawa sun yi magana, Ibn Kathir, Shanqiti wa ghairuhum, cewa idan mutane suna cikin hali na ni'ima da walwala da jin daɗi, to ba tsarin Allah ba ne ya kawo musu wayo ne yasu da tasku, sai idan su ne suka yi ma Allah butulci, bakin kaza cika goge, to daga nan sai ya dirkake su. In ba haka ba, in kana cikin ni'ima Allah ba zai canza maka ba. Shi yasa ya ce idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa dawim 'alaiha bi shukril ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Wai idan kana cikin ni'ima ka nemi Allah ya kare maka ni'imar ta hanyar binsa. Akul ka saba mai sai ya canza maka. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A cikin Al-Anfal aya mai lamba 53 kuma yana cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahida. To kafin na je da Allah a gurguje, ɗazu-ɗazun Prime Minister na ƙasar Malaysia ya kira babban taro, yana sanar da duniya jirgin nan MH370 wanda ya taso daga Kuala Lumpur za shi Beijing. Na san kun samu labarin da ya ɓace tun ranar 8 ga watan March. Yanzu dai an tabbatar babu ainihin fatan samun jirgin. Haka ya ce ya ɓace sama da ƙasa a ainihin wato Indian Ocean a kudancin kogin. Fasinjoji 239 in bambance ba, duk an neme su a rasa. Ƙaddara kai ne ciki, la samhallah. Mafiya yawansu mutanen China ne. Da aka nuno danginsu wasu na kururuwa suna iyo saboda babu imani tare da su. Ƙaddara kai ne, ƙaddara ke ce, ƙaddara ni ne. Wa isa ya shallake ƙaddaran Ubangiji? To wai a misa na komo wannan, kaga da yawa sun tafi lahira ba tare da imani ba. Wa ke son mutuwa ta same shi ba kan imani ba?
Ɗaya kenan. Ba za mu ce Allah ji kansu ba, sai dai mu ce Allah ji kan mumini cikinsu. Na biyu, ka ɗauki misali wani gwarzon gwagwarmayar ƙwatan 'yancin baƙar fata da ya rasu, aka yi bikin binne shi 15 ga watan Disamba bara, ba sai na faɗa ba, kun san wane ke nufi. Shekara ɗai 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 27 a gidan kurkuku Robben Island. Ya gamu da wahala. Har aka tallata masa ma 'yanci, ce ba na son 'yancin in dai baka ake samu 'yancin ba. Haka dai aka fito da shi har ya zama kuma shugaban ƙasarsa a 1994 ko 95, na mance. Mutumin nan ya yi tam guda ya ce baya buƙatar sauran. Duniya ta taru lokacin binne shi. Aka ɗauki gawansa daga Pretoria zuwa yankinsa mai suna Kuno, har jikansa yana raɗa masa, yana fagawa a cikin kwati, yana baba za ka je gun hutawa. Ina hutawa ga kahiri? To amma abin da nake cewa tare da wannan abin kirkin da yi kalla ya mutu ba imani. To kai, ke, ni, ku, musu, sai Allah ya ba mu imanin nan. Ashe idan muna son mu gode wa Allah, mu tuna cewa Allah ya ni'imta mu da imani. Saboda haka maudu'i na kunji, Allah baya canzawa sai an canza. In ana cikin ni'ima ya kawo ni'ima sai in an canza. Haka in ana cikin hali na tasku da wayyo Allah sai an canza. Sati 2 ko 3 ina ƙasar Ghana, Accra da Ashaiman da sauransu. Nakan je lectures a jami'ar Legon da kuma jami'ar Kwame Nkrumah a Kumasi. Abin da ke ɓata min rai, abin haushi, nama na jan kare madadin kare ja nama. Za ka ga maɗuɗu dandazo kuma balbela na ɗaliban Najeriya Hausawa duk sun cika wurin. Ba laifi ba ne ai, tafattu mu je. Amma daga cikin dalili, halin da ƙasar mu ta samu kansa ciki, yawan yajin aiki, academic calendar kullum is disrupted, kullum wato komai akan samu matsala ciki, babu wuta, babu abin da kake buƙata. Har ta kai wani na cewa ai da kun ce Ghana must go, to yanzu Najeriya ma must go. Wannan abin bakin ciki ne. Limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa imanu, in ji Abul Baqa'ir Randi a cikin Marthiyar ta Andalus. Allah baya canzawa sai an canza. To ga mu yanzu a rayuwa yanzu, inda zan ce da ku shekaru 70 baya, bari in ce 80 saboda shehi ban sani ba, shekaru 80 baya dukkaninku nan, dukkaninmu ina mana tambaya, muna nan? Obama nan? To muna ina lokacin? To shikenan, ku tsaya kafin ku bani amsa. Shekaru 80 nan gaba masu zuwa, ina tsammani muna raye? To shikenan, a 100, 100, 100, 100, 100, 100. Shekaru 100 masu zuwa nan gaba, kuna jin duk muna raye? Sai dai ikon Allah. To bari in tambaye mu, shekaru 100 baya babu kowa, 100 nan gaba ba kowa, muna ina? Dacin muna ina? 100 kuma muna ina? Amsa ita ce, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Ashe mutuwa biyu ce, rayuwa biyu ce. Dan suna cewa a wuta Allah ya kiyaye mu, rabbana amattana thnatai. Da haka malamai ke cewa kafin mu zo duniya, kafin mutum ya zo wannan duniya, sai da ya wuce duniya guda uku. Duniya ta farko malamai suna kiranta alamu dhar. Domin kafin ka zo duniya, ai Allah ya rubuta za ka zo, ko shakka babu, lokacin ne kawai bai zo ba. To tunda an ce za ka zo amma ba a haife ka ba, kana ina? Kana nan cikin lissafin Ubangiji, kana cikin manifest za ka zo. To wannan kasancewar kafin ka zo suna kiranta alamu dhar. Ita ce kuma Allah ya faɗa ya ce, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To wannan duniya kafin ka zo suna kiranta alamu dhar. Can sai babanka ya ga mahaifiyarka, sai soyayya, sai istikhara, sai neme ta da aure, sai a ce kuma an samu cikinka, sai ka tashi daga alamu dharri zuwa ga alamun rahim.
Dan ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma. Sai ka zauna cikin mahaifa, can kuma sai ka fito duniya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Kaga alamu dhar, duniyar babu komai, sai alamur rahim, duniyar mahaifa, sai kuma alamul ibtila. Ita ce wannan duniyar, duniyar cin kwakwa, duniyar jarabawa, duniyar gwagwagwa. To a wannan duniya ne wannan aya ke gaya mana inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Domin anan ne mutum ke zaɓa kansa makoma, imma shakiran wa imma kafura. Anan ne mutum ke kasance na kirki ko lalatacce, mai bin sunna ko mai bin bid'a, mai da'a ko fandararre, bokararre, wani irin tamojajje alal misali. Anan ne kake nema ma kanka makoma a wannan duniyar. Malamai suna kiranta alamul ibtila. Can kuma sai kwanakinka su ƙare, nawa su ƙare, nata su ƙare, sai alamul barzakhi. Awalim nawa kenan? Alamul dhar, alamul rahim, alamul ibtila, alamul barzakh. Dan ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, aya ta 100 suratul mu'minun. Ita kuma kalmar barzakhu a wuri uku Allah ya ambata Qur'ani. Wuri na farko ita ce wannan ayar, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Kuma nan ne kawai take nufin kabari. Wuri biyu ana nufin barzakhu ne fil ma'ana lughawi. Misali a sura ta 51, 55, suratul Rahman, yace marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakh. Barzakh alhajis, iyakan da ke tsakanin teku guda biyu. Wuri na biyu a cikin sura mai lamba 25 Furqan, wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Ai iyaka kenan. Idan ka shiga cikin ilimin oceanology ko oceanography, teku na da dangi biyu, ruwan gishiri da ruwan daɗi. Suna haɗuwa amma suna rabuwa. Ka ɗauki misali, in ka tashi daga Kano za ka tafi misali Lokoja, idan ka tafi Kwatan Ƙarfe, in kun san wannan hanya ɗin, wannan babbar gada da ake kira ainihin gadar Murtala, ka duba ƙasa, ai za ka ga kogin Niger da kogin Benue. Akwai wani ɗan ƙauye da suka haɗu, shi yasa ake kiran jihar Kogi the Confluence Main State. Haɗuwa suke a geography kuma suna rabu. Me nake nufi da nan? In ɗauko mana yadda asalin mutum kafin ya zo duniyar ibtila, kuma wannan aya mu ƙara fahimtar ma'ananta da kyau. Idan kwanaki suka ƙare, sai alamul barzakh, duniyar kabari. Malamai suna cewa duk wanda ya tsira a kabari, wallahi ya tsira a bayan kabari. Wanda kuma duk ya taɓe a kabari, ƙarya ta ƙare. Al-imam al-Qahtani yana cewa wal qabru sahha na'imuhu wa azabuhu wa kilahuma lil mar'i muddakharani. Kabari ya tabbata, ni'imar kabari Allah ka bamu, da azabar kabari Allah ka tsare mu, dukkaninsu kuma an ajiye mutum. Aikinka ne ke baka inda zaka. Araftum? Daga kuma alamul barzakh sai alam ta ƙarshe, imma alamun na'im ko alamun naqi, babu ɗayan biyu. Dan ya ce a wannan rana fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To Allah ta'ala sai yake nuna mana kuma da hankalinku fa yana da ƙa'ida. Duk wani abin da muka je an halicce mu ne don manufa. Idan aka kauce a manufar, to Allah ba fa zai canza mana ba, sai an koma. Shi yasa ya faɗa a cikin suratu yani Taha, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف. Har zuwa ƙarshe. Allah dan me ka tashi ni makaho? Ya haka yake ai. An zo maka da wa'azi kaki. Saboda haka aljaza'u min jinsil amal. To ƴan uwa musulmi, mu sake koma kan wannan aya da kyau. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma'anan in ka koma gun malaman lugha sukan ce ma ko dai ka ce mausuliya ce ko ka ce masdariya. Kowanne daga cikinsu Allah baya canza muku abin da kuke ciki Hatta yughayyiru alladhi mausuliya kenan, ko hatta yughayyiru al-insirafa masdariya kenan alli indahum. A kowane takadiri dai ga bayani. To da Allah barin tambaye mu, linakun waqi'iyyin, linakun waqi'iyyin. Shekaru 30 baya ga yaran, ga waɗanda suka san haka, wasu daga cikin matasa ne ba su sani ba. Nigeria ƙasar mu ta gado. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ma 'ya'yanta albarka. Tamu tamu ce. Haka kuma Allah ya ƙara musu dan albarka. Ƙasa ce wadda ake gogoriyo a zo a rayu a cikinta. Kuɗinmu na da ƙarfi. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto Gamji ɗan ƙwarai shi ya kai ma Saudiya wato bishiyar nim. Kun san nim ko? Darbejiya. Nigeria ce ta ba ainihin ƙasar Malaysia wato iccen kwakwa. Na je Kuala Lumpur wani conference shekarun baya, tun daga airport zuwa cikin city wato lantarki ne. Najeriya haka take da. Kuɗinmu ya fi dala ƙarfi a da, ya fi riyal ƙarfi a da. To amma me ya faru a yanzu? Me ke kuma faruwa a yanzu? To abin yayi kama da ayar da na karanto jiya. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafara bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. كأن الآية تنطبق انطباقا تحقيقيا على نيجيريا. Saɓo sai shigo cikinmu, fashi da makami, yara 'yan mata tsigigi tsigaga, a kwashe su a kai su Saudiya saboda karuwanci. Inna Allah wa da kunnina a wata unguwa aka ramakon a Jidda, na ji wata ainihin tsohuwar banza tana tallata ma wani tsohon banza yarinya da aka ciro ta daga gidan aure ana kai sabuwa fa ta zo. Na ce me suke nufi? Wai ashe waɗanda suke dillancin ɓata auren yara ne ƙanana a kai Saudiya lil mutajara fi a'radihin. A ƙasar da aka yi jihadi, ƙasar da aka tsarkake ta, wala tufsidu fi lardi ba'da islahiha. Fashi da makami sai yaɗu. Har aka waye gari a ƙasanmu ne kwanan nan kusan shekaru 3 wani ya mutu, ko kun sani a jihar Jigawa, mutum ya fita da shi aka je aka yi bikin binne wannan mutumin, amma yana zudda hawaye irin na kada, crocodile tears, dumu'ut timsah. Da shi aka binne mutumin, ya zara jiki kuma ya je ya buɗe kabarin, zai me yake so cire daga jikin gawa, ko ba san abin da ya faru ba ne. Kuma nan Allah ta'ala karɓar shi ya kashe shi. Fi hadhihi al-ardh al-fudawiyya. Kasar mu ne ake samun ainihin yara ƙanana a dinga ciki akan titi, a sha azumi da rana tsaka a watan Ramadan. A Kaduna bara muna bayani akwai a'udhu billah saboda shan ƙwaya. Akwai yaron da ya ɗauki makami ya daɓa ma tsoho ɗan shekara 60 ya ce babu wannan goron sallah ne. Makami. Ina gaya muku abin da na sani ne, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi Hafiz. Laysa man ra'aka man sami'a. Dole abin nan ya dame mu. Harkar karatu ta ɓarɓarbare. Yanzu ga bala'in da ke faruwa yanzu. Ɗazu-ɗazu ina karantawa bayan harin da aka ce Boko Haram sun kai ainihin Giwa Barracks, a yanzu haka an kashe mutum 500 tsakanin shekaran jiya da jiya. Har suna cewa is the bloodiest, the worst. A lokaci guda mutum 500 an kashe su bi ayi zambin qutilat ya jama'a. Wannan abun ya kamata ya sa zuciya ta dinga tsatsafar da jini. Ina za mu tafi ne? La ilaha illallah subhanaka inna kunna zalimin. Har yake cewa in banda harin da aka kai ma Kano 2012 January wajen mutum 300, wannan shi ya fi muni. Wai me ke faruwa ne? Ina mafitan ne? Sai ga shi Baba Mai Mangoro, gwamnan Nyako, ya je Washington shekaran jiyan nan lokacin da muka zo ƙasan nan, yana bayanin hakikanin abin da ya faru. Sai ga martaba Sarkin Dutse a national conference da ake yi yanzu yake cewa ai waɗanda suka zo wannan taron dumu muka ɓata Najeriya, mu ya mu ne.
Yana da kyau ka gaya ma kanka da kanka gaskiya. Qulil haqqa walau ala, suka ce, nafsik. Jama'a, ta yaya Allah zai canza mana kuɗi? Mun ce za mu yi shari'a, mun tallata shari'a, ina shari'a take yanzu? Ba a shan giya a ƙasashenmu? Aure baya mutuwa? A wata lakca da nema gangamin mata a Kaduna, duk shekara nakan yi tafsiri a Kaduna, English and Hausa, akwai ƙungiyar Sabil. Abin da ke faruwa, wani ce wallahi malam, kashi 80 cikin 100 na matsalolin kotu a yau aure ne. Ya aura ya sake, ya aura ya sake. Har ka ji mutum yana gaya matarsa, ke ni fa ina canza mata yadda nake canza hulata. Ya arhamar rahimin, ina za mu samu canjin daga sama? Ya ce inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yanzu kin zo, ka zo, kun zo, sun zo Sudan ne don ku bara, zan ku ci gaba da irin wannan drama ta sabon Allah? Saboda kin samu dala? Ke ce Afra? Ba na ce ji Afra ba ne. Ke ce ina ce ma ɗayan ne? Ko Sahat? Mun koma gida kenan ko? Ba laifi ba ne, amma a je a yi ɓana da almubazzaranci. Allah ya ce ba zai canza ba, wallahi sai an gyara. Ƙasashe da dama da suka fahimci munkari ba shi da kyau sai suka ɗauki matakin gyara. Bari ba ku misali. Mr. Oliver North kafiri ne, babban kwamanda ne a cikin sojin America zamanin Reagan. Amma da ya saida ma ƙasar Iran da makamai, sai saura kiris a kore shi, saboda an ce kuɗaɗen da ya samu bai yi bayani ga gwamnati ba, ba sa aljunsa yi ba. Kafirai kenan. Mr. Joseph Estrada tsohon shugaban Philippines ne, suka sauke shi saboda corruption, suka ce dole mu gyara. Mr. Huang Huichung ainihin fitaccen ɗan siyasa ne na ƙasar China, sai da suka bindige shi ya sha darma saboda ya sace dala 600,000 a shekara 9, ba rana ɗaya ba. Kun san sauran labarin. Suka ce dole mu gyara. Duk mutumin da ya je Ghana, in ka san Ghana a baya, ka je ka ganta yanzu, za ka yi mamaki, za ka sha mamaki. Gyara komai tsaf-tsaf. Har ga wata yarinya 'yar Ghana ta kalle ne a Kotoka Airport a Ghana, tana gaya min magana banza. Na ce, "Look, I am a Nigerian and I am proud to be one." Ya kamata ki san da wannan, saboda ai baka kwance zaninka a tsakiyar kasuwa misali, amma kuma na san ciwon da ke damuna. To yanzu ku ne ake fata canjin ya kasance daga hannunku. Shi ne saƙon nawa, zub da saƙon. Dukkanin al'umma idan ta rasa wato fata na gari game da matasa, ta mutu. Amma ku na misalin Mr. Zenko Suzuki, na faɗi misalinsa jiya. Jama'a, gyara ake yi. To sai dai mu manhajin gyaranmu shine mu koma zuwa ga dustur ɗinmu al'ilahi rabbani samawi, zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah bisa fahimtar magabata. Kowa ya tsira gaskiya. Idan mutum misali an ce ka zo aiki ƙarfe 8, baka zuwa sai ƙarfe 10, waɗannan awanni 2 da kai gyaɓuri za ka yi bayani gaban Allah don me ka karɓi salary ɗinka ba. Wanda bai iya likitanci ba je dinga zurƙumawa mutane allura ba bisa abin da aka ce ba, aka mutu, Allah ta'ala zai kama shi. Hatta matar gida, in aka baki kuɗi irin na cefane kika ɓoye kika yi zubin adashi, Allah zai tambaye ki. Duk saurayin da ya je gun yarinya don ya yaudare ta, ya yi aron mota, ya yi aron waya, ai suna yi, ai suna yi haka. 'Yan matan da su ma suke aron bagwanja su sa wai Alhaji ya ce, in ya zo neman ta da ta dinga yagi haƙori da su, alhali nan ko ƙofar mata ba ta taɓa zuwa ba a Kano ba. Ya jama'a, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
A cikin hadithin da na yi ishara zuwa gare shi jiya, manzo Allah sallallahu alaihi cewa alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa iyyakum was-sidq wal kadhib har zuwa ƙarshe. Shi yasa zan kammala da hadisai kamar guda biyar ta da lokaci ya riga ya tafi. Amma mu sani tsarin Allah ɗaya ne. Allah baya canzawa sai an canza. Kuma shi komai na Allah da hikima ciki. Wani sarki ne an ce ya je farauta, to sai ya tafi da yaron shi. Sarki ya je farauta yana yi yana yi, bai ko zomo bai kama ba. Sai yaron ya ce ai Allah taimake ka, haka Allah ya ce. Kai wani iri ya zaka ce ni haka Allah ya nufa? In zo in sha wahala tun daga safiya, shin Allah yana so na ko? Ya ce a'udhu billah. Ƙarshe makamin da sarki ke farauta sai makamin ya datse masa yatsa. Ya ce ka gani ko na gaya maka Allah baya so na ko? Sai ce a'udhu billah, Allah yana son ka. Sai ce in ka sake gaya min. Ƙarshe ma sai ya kama yaron ya maka a kurkuku saboda ya ce da shi Allah yana son shi. Washe gari sarki sai ce zan je farauta ne kaɗai, wancan yaron mai gaya min Allah ku manta da shi. Yana zuwa farauta shi kaɗai a ƙungurmin jeji sai gamu da matsafa, sai suka kama shi. Za su kai shi inda za su yanka su feɗe su yi wa tandarsa. Da suka ce ab, amma dodonmu ai baya son mai guntulallen yatsa kuwa. Dodonmu na bukatan mutum ne ainihin mai halitta cikakkiya, kai ba ma son ka, yatsanka ta guntule. Da sarki ya ga ya narrow escape sai ruga da gudu sai kurkuku. Ya ce kai fito fito, Allah ya ma albarka. Ai na ga alkhairin guntulewa yatsa, ashe komai na Allah da hikima ce. Ban gaya maka ba sarki, ni ma Allah ya taimake ni da baka je da ni ba, tunda yatsa ta lami lafiya da an gama da komai da hikima ciki. Yana daga cikin hikimar a jarrabe mu da sharri don mu gyara. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Imam Shafi'i, wa ma adraka ma Shafi'i, manya mutumin da ya haddace Muwatta a kwana 40 bayan Maliku ya rubuta Muwatta a shekara 40. Mutumin da suka ce ash-Shafi'iyyu bi mathabati dawa lidda, farkon wanda ya assala usulul fiqh, karanta ar-risala, karanta al-umm, malamin Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani, da ya zo mutuwa cikin almajiransa sai je sama Shafi'i a gadon mutuwa. Shafi'i ya mutu yana yaro 54, in ka kamanta da sauran malamai yaro ne a kansu. Maliku wajen 79, Allah ƙara masa rahama. Haka Abu Hanifa. Sai ce da shi ya shaykhana kaifa tajiduka? Sai Shafi'i ya ce, ina so ku ɗauki darasi cikin maganarsa, jazakumullah khair. Sai ce asbahtu min ad-dunya mudbiran wa ala al-akhirati muqbilan wa ala Allah warida wa li jazai a'mali mulaqiya wa lil qabri dakhila. Sai fashe da kuka, sai ke cewa ilayka ilahal khalqi arfa'u raghbati wa in kuntu ya dhal manni wal judi mujrima. Shafi'i na kiran kansa mujrim, criminal, wa huwa man huwa fiqhan wa dinan wa taqwa. Malamai suka ce Allah ya ji kan duk mutumin da ya san wane ne shi, baya girman kai, ya san miskini ne, asalinsa tsartuwan maniyi ne, cikinsa kuma najasa ne a tumbinsa, naman tsutsa ne kuma ƙasa za ta ci shi. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun Hafiz. Khuliqtu min at-turab fasirtu shakhsan ta'allamtu al-fasahata fi al-khitab wa udtu ila at-turab fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turab. La ilaha illa Allah. Sai fara kuka. Ilayka ilaha al-khalqi arfa'u raghbati wa in kuntu ya dhal manni wal judi mujrima. Har inda yake cewa ala laita shi'ri hal asiru li jannatin fa ahna wa imma lil jahimi fa andama. Ubangiji ban sani ba, aljanna zani a taya ni murna ko wuta za a tura ni? Sai kuka, sai kuka. Wa huwa man huwa rahmatullahi alai, mutumin da ke sauke Qur'ani sau 60 idan azumin Ramadan ya tsaya.
Mutumin da wani mutum ya zage shi, Imamu Shafi'i, ya ce kai kaza, ya ce in na yi Allah ya gafarta min, in ƙarya kai min Allah ya gafarta maka. Ba maganar legal action ko litigation, babu. Yan uwa, abin da nake cewa a taƙaice, Allah baya canzawa sai mun canza. Wannan abu ne very easy. In kana son ka gane wannan, da Allah ka ɗauki misali, ka yanko loman to ka tura a hanci ka gani, ba za ta tafi ba, za a gamu da matsala da mushkila. To ka daina, komai zai tafi daidai. Amurin waƙi, motarka tana da manual constitution na mota. Idan ka ce ba za ka sanya mata taya ta roba yadda aka ce ba, ka je aka sassaƙa maka gungume guda uku, ba inda za ta tafi. Inda ya kamata a zuba ainihin bakin mai, ka je ka haɗo kindirmo haɗaɗɗe ka ce a zuba, babu inda za ta. Misali, rediyonka an ce ka buɗe kai tuning ga volume, sai ka ƙi, ba zai yiwu ba. Tsarin mutum kenan, ka bi ka zauna lafiya. To dangane da tsarin Ubangiji fa, ku kiyaye dokoki a wannan wurin, ku tsara mutuncin ƙasarmu da ƙabilarmu da al'ummarmu. Kar mu ji 'ya'yan musulmi, ƙannanmu, 'ya'yanmu a ji suna taɓara da wargaza da lalacewa. A same ki wajen bin maza, a same ka gumbin mata, ko shaye-shaye, iyazan billahi iyaza, ko ya an je wani get together, wai har ana raba kuɗi, har ana kiɗa, inda muka samu labari a wasu daga cikin makarantu a nan Sudan, wai gangamin ɗaliban Najeriya, an je ana rawa ana kiɗa. Kuma suka ce da ni 80% ko 90 babu Kirista cikin su, duk musulmi ne. Dama akwai musulmi, akwai muna musulmi, akwai musulmiya, akwai musulsulsulsul, duk gashi da aka. Allah kuma ya ce wala tamutunna illa antum muslimun. Ba cin amana ba ne ai haka misali, ko aje ana taɓanna, baka zuwa sallah, baka zuwa sallah. Na'am, dan girman Allah mutuna da wannan aya, mutuna halin da ƙasar mu ke ciki, mutuna kuma ajali. Lokaci ya riga ya tafi. Hadisai na guda biyar, khitamuhu misk. Hadisi na farko, duk suna gyara ɗabi'u ne, kuma dukkaninsu babu wanda bai inganta ba cikin hadisan cikin sahihai. Hadisi na farko na magana kan abin da kuka zo nema ne. A cikin Bukhari, hadisin Muawiya, annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu, kusan fiqh fi din. Duk abin da kuke karantawa, engineering, handasa zira'iyya, handasa mekaniya, kowace iri ce, addinin ka shine asali. Kamar da na gaya muku kafin ku bar su ne, zamanto kun iya arabiyya, tutqinunaha, tujidunaha, ku tara duniya da lahira. Yanzu duniyar bayani ne, kuma duniyar karatu ne, duniyar teknolojiya ne yau. Kullum nakan yi bakin ciki ni in naje misali Niger Delta, yankin Ogoni, Port Harcourt, sun ce aina shabab, aina shabab, za mu samu 100 sun musulunta, amma ba ka da wanda ke da ilimin comparative studies da zai iya da sako guda ɗaya. Babu mai saukin kuma kai convincing irin Kirista, lakin aina rijal. Kwanaki wani yaro ya same ni a office a Kano, wai yana challenging ɗina, me yasa annabin ku ya aure Aisha tana yar shekara 8 da yar shekara 9, a yar shekara 9? Na ce kaga baka ma sani ba ne, shekara 6 aka yi auren, and so what? Ƙarshe sai gashi on the defensive. Na ce littattafanka na encyclopedia suna cewa ainihin Joseph the Carpenter ya auri na Maryam tana yar shekara 12, shi kuma yana shekara 89. Source ɗinka. To kuma gashi Ƙur'ani ya ce a kashe mutane. Na ce karanta Bible ɗinka, St. Luke chapter 19 verse 27, sai buɗe far, ashe bai sani ba, miski. Annabi Isa na cewa those who not accept me, bring them here, let me kill them. Sai ce in my Bible, in your Bible. Ashe bai sani ba, miskin. Latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Saboda haka abu na farko kenan ilimi. Hadithi ne muttafaqun alai. Hadithi na biyu, saura guda huɗu kenan tsaya saboda lokacin riga yayi, yana magana kan wato self control. Wal kadhimin al ghayz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hadithin Abu Huraira fi al Bukhari wa Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Jarumi ba shine mai kada mutane a kokawa ba, jarumi shine wanda ke iya tausar shi lokacin fishi.
Kar ka yi fishi da ɗan uwanka, kar ki ki 'yar uwarki. Idan cikin 'yan uwa ittihar sun ce da Allah a zo masallaci, a zo lakci, yanzu kaga mun yi farin ciki adadin naku. Za mu je gida da bishara, malam zai je da haka, yana tare da ku daga nan har Asabar. Ku ci gaba da tatsa daga alkhairin malam. Ni gobe zan tafi gida, ku taya mu addu'a. Amma wannan haɗuwar da fuskokin masu albarka, ya'ani abin na faranta da ƙwarai da gaske. To a so juna, a ƙaunaci juna, kar a yi gulma, kar a yi munafinci, kar a yi kitififi, kar a yi kutubalbal, kar a yi faɗa, kar a yi kissa, kar a yi tadaburi. Wa kunu ibadallah ikhwanan jami'a. Hadithi na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa الظلم ظلمات يوم القيامة. حديث ابن عمر في البخاري ومسلم. Zalunci duhu ne cikin don tashin kiyama. Kar ku yi zalunci. Duk amana da aka baka ta kuɗin association ko karatu, in har an amince kai ne shugaban 'yan Najeriya, 'yan Kano, 'yan Katsina, ka kasance rajulan mu'tamanan, amintacce. Da haka ake jarraba ka, da haka ne kuma ma'ana wancan aya take tabbata, Allah ba ta sai kun canza. Hadisi na gaba, na faɗi nawa kenan? Uku ko? Uku ne ko biyu? Saura biyu. Hadisi na gaba hadisin Huzaifa ne, shi ma cikin Bukhari da Muslim, dukkaninsu ingantattu ne. Awwalu has-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al ila akhirih. Yana cewa wato ainihin la yadkhulul jannata qattatun, qattat namam, dukkanin magulmaci mai yula a baki, fitinanne mai yada fitina, ba zai shiga aljanna ba. Kar ku yi gulma. Yana cikin ɓangaren maganinmu, abin da ke damunmu. Ai wani ma ya ce da kai kaza, ai wallahi jiya sai na ji tana ma zagin ki, amma dai ki manta kawai, to munafuka ce, ko shi ma munafiki ne. Kuma duk malamai suna ce man naqala ilayka naqala mink, duk wanda ya ciro magana wani zuwa gare ka zai ɗauka daga gare ka. Maganinsa ka ce to tsaya da Allah Yusuf ga abin da wani ce, sai kai kuma ya zaka yi mana haka, ai ka ƙyale shi kawai misali. To humul adu fahdharhum. Hadithin Muawiya, hadithin yani Huzaifa. Sai hadithi na nawa? Hadithi na biyar. Na so in kawo shi amma zan bar shi, zan ɗauko hadithin Shadda cikin Bukhari, wanda yana magana ne kan muhimmancin istighfari. Kuma ina son tambaye ku, dan Allah cikin kowa ya haddace sayyidul istighfar? Ina son ga hannaye. Ɗaya, biyu, uku. A kar ku min barazana. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana wa wa'dika a'udhu bika min sharri abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu Allahumma ighfirna jami'a. To aiwaita istighfari. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Shine mawdu'in khutuba ta wannan juma'a, wanda aka bashi abu shida, Allah ba zai hana masa abu shida ba. Daga ciki as-Samarqandi yana cewa man ruziqa al-istighfara lam yuhrami al-maghfira. Finally, saboda mun ce istighfari, na ambata Imam Ahmad ibn Hanbal lokacin da ya je tafiya ko a wani ƙauye, ya shiga wani masallaci ya ce da Allah bawan Allah ina so in koma Baghdad amma ina da rauni a jikina, ka bani dama in kwana a masallacin na. Ya ce wallahi ban yadda ba. Aka yi mutum yana bai san Ahmad ibn Hanbal ba ne. Malam Imam Ahmad sai ya faɗi, sai mutum ya dinga jan shi ki can, sai ga wani mutum Khabbas Baker mai gasa biredi, sai ce ya za ka yi mutumin na haka? To ai ya ce wai in bar shi ya kwana, ni ba zan amince ba. Abinda na karanta kenan. Malam sai ya ce to zo ka kwana a gidana bawan Allah. Cikin dare sai ji mutum yana istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Washe gari Ahmad ya ce na ji kana ta istighfari. Ya ce eh wallahi bawan Allah ban taɓa tawassuli da istighfari in roki Allah ba sai Allah ya biya min. Yanzu ma ina ta istighfari ne Allah ya sa in ga Ahmad ibn Hanbal. Sai ce to ai ni ne. Anta Ahmad? Ya ce eh wallahi ana Ahmad ibn Hanbal. Sai rungume shi, sai murna, sai farin ciki.
To ni ina gani in akwai wanda suka fi cancanta ta istighfar, wal na fi kowa sanin kaina, na fi kowa cancanta saboda zunubi na da kasawata. Ana abdun dhalil haqir miskin ila rabbi wa khaliqi. Kowa ya ta kansa, in ji yara, kowa ya ta kansa. Matsala ce ta kiyama, matsala ce ta kabari, matsala ce ta tafiya. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Da wannan kadari zan tsaya. Muna miƙa godiya mai matuƙar yawa wato ga wannan ittihad na ɗalibanmu saboda irin wannan gangami da murtabawa da kuka nuna mana da wannan haɗuwar, domin wannan cikar banganta ba kusan bara abin na ƙara maimaituwa, shi ke nuna alkhairi na cikin ittihad na ɗalibanmu na Najeriya. Haka wannan gidan talabijin mai albarka, Allah ya ƙara muku muwafaka, su ɗan uwa Habib, su ɗan uwa Mu'azzam da sauranku gaba ɗaya. Me zan ce da ku? Sai dai rufe muku da wannan addu'a. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka gaba ɗaya, ya kuma tara mu fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.